Nishaɗin Zaune. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Nishaɗin Zaune. Shirin da yake kawo muku labaran barkwanci domin nishaɗinmu da mu da ku baki ɗaya. Sunana Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari. A har ila yau muna tare da ɗaya gogon naku.
Mujtaba Abdurrahman mai agogo.
Yau wankan gayu yawan ko ina gaya muku wankan ƙananan kaya. Yau ban san inda zai je ba, kila dai gun wata bebin tashi zai je.
A wanda na aji.
A to ai ba sai ka faɗa.
Sai dai ku manya.
Ba sai ka faɗa ba, kila tana zuciya ai. Eh mana. To kada ku manta dai kuna damar da ku ɗan rubuto ɗan takaitaccen labari wanda zai ba da dariya, ya ba da nishaɗi, ya sanya kowa su ƙyalƙyala. Kamar yadda mu da ku muke zaune kuma muke sauraron wannan shiri. Domin me? Domin dama shi yasa sunan nashi ya zamo Nishaɗin Zaune. Sai da me? Ai dama sai da me? In ba waigi sai ka tuntsira.
Shi ne.
Kaka daga tuntsira kuma sai yara su ce, "Mama, me kike yi ne?" Malam Amjis, ya kamata mu je mu shakata. Ko kuwa?
Haka yake.
Kaga muka je muka dawo.
An jijjiga shi.
Eh mana, su jijjiga cikicin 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 cikicin. Yawwa, a je a jijjiga a dawo. Kana sai mu shiga cikin labaranmu na yau, domin yau dan Mujis na gan shi da kwarkwarinsa. Ina zuwa na gan shi yana kwasan koko da kosai, ina ga muku ya ai kwari normal. Yawa, mu je mu shakata mu dawo. To barkanmu da dawowa. Yau Mujis, ni ne da labari ko kai ne?
A duk wanda kai.
A'a, ban gane duk wanda ne ba. Kai da na ganka da ƙwarinka yau, ko kokan ya fara saka kasala ne?
A da ƙwari na amma.
To, ba mu labari mu shari.
Labari na a yau labarin wani bature ne da bare-bare.
Tofa. Ana wata ga wata.
Wani bature ne.
Ga white one. Ga bakas.
Eh, wani bature ne wato ya zo Najeriya. Da ya zo Najeriya sai irin tafiyar nan ta kama shi zai je Sokoto.
Tofa.
Da zuwansa Eh, Sokoto birnin Shehu.
Birnin Shehu kenan.
Da zuwansa Sokoton nan, to a wa'inda suka zo tarban nan tasa har da wani bare-bare.
Tofa. To ai dama duk garin su ne.
Eh, to kuma bare-barin nan SS ne.
Tofa.
Ana wata ga wata.
Lalle fa, to jami'i ne ke.
Eh. Baturen nan ya kalli bare-barin nan. Sai ya riko hannunsa.
Tofa.
Saboda ya ga wata tsaga da take fuskarsa abin mamaki. Shi bai taɓa ganin wannan tsagar ba.
Waga yau kenan. A to ka kai ma aka yi ma ai normal ai. Za ka yi kyau Ya su yan mata rububi suke.
A ba ai ba zan gani, ai ba zan gani ba. Kaga an ya musho shi daga baki har zuwa wajen ka.
Warawa kenan, ni dai fuska ta dama Allah ya yi.
Ina gaya ma.
Na'am.
Da baturen nan ya ga fuskar bare-barin nan, ya riko hannunsa sai ya ce, "My friend, are you fight with a lion?"
Tofa. Wa to me ke?
Ashe wai yana tambayar soyi, abokina, faɗa kai ne da zaki? Naga fuskar ka ta yi wannan bullan haka.
Warawa ke.
Eh, Ko sai bare barin da sai abin ya ƙona mai rai.
A dole ya tambaye. Tofa.
Ko sai yake cewa, "I am fight with you banka."
To. An samu cakwakiya.
An samu wasaniya.
Wato To shi ba ubansa?
Da ya faɗa haka. Eh, wanda ya faɗa haka kawai sai bature ya sake kallon fuskar bagobirin yake, "Thank you. Ubanka is a very dangerous."
A lalle fa da cakwaki. A wannan dole a kyakya tun ni har na hango wani magayi can ya tuntsira yana cikin watsa shinkafa kazarsa. To, labarin ko za ka kara mana ne? Ko kuma in bada?
Ba mu naka.
To, shi kenan.
Ba masu sauraro su kurɓa.
Na tunda yan Na tunda ta in baka in baka ce ko walhana ka kuma walƙe meme. To, ni dai malam dan muji da ku da masu sauraro, ni yau wani labari ne da ni. Kuma yau na dawo gida. Labarin dan Hillo. Ka san mu ma Fulani ne, amma dole mu taɓa kanmu, ya muka iya. Ai haka ake yi. Yawa. To, wannan dan fullan, ko in ce ba Fulatani, irin ya shigo birni haka sai ya sami aiki a wani ofis. Sai aka tara su ana musu jawabi, shi manajan darakta na gurin yana bayani. Yake na irin da yana ta ba su ƙwarin gwiwa akan aikin da za su yi da komai da komai da yadda dai za su yi komai ya yi cikin successfully, su yi komai lafiya lau. Sai chairman ɗin nan sai yake cewa, manajan director ɗin sai yake cewa, ya kamata dukkaninmu da nan Dukkaninmu nan kowa ya ringa yin abin da ƙuda zai bi shi. Ma'ana kowa ya yi abin da at least jikin shi zai ringa yin abu mai kyau wanda za a yaba masa. To yi wa Bulata ya ce kowa ya ringa yin abin da ƙuda zai bi. Sai ya ce hai aradu, wallahi sai kowa ya gani ko ni ne na farko. Ya ce ni aga wannan bawan wallahi. Tafa. Shi a fillo washe gari da safe sai fillo ya riga kowa zuwa ofis. Duk wanda ya zo ya gani na farko sun shigo rukunin farko, sai suka ga ɗan fille yana cin alala.
Ta.
Yana ci, yana ci.
Kayan tusa.
Aka ce, ɗan fillo, ya muka gan kana cin alala kuma bayan kai ka fi saba da koko da ƙosai ko kuma fura?
Fura da nono.
Sai ya ce ya ce ai wallahi aradu yau hai sai na fi kowa shin gashin da manaja ya saka. Saboda shi na yi abin da ƙuda zai bi ni Allah wallahi. Sai a ta can ɓangaren ma an ji mai wani ya ga shi ga ɗan filla ya siyo fatan wake. A'a, ya ƙara maka. Aka ce to yau ɗan filla dai duk dai abin da ƙuda zai bi ka zaka yi. Ce a'a, yaushe kun shi gaba da gani ne. Can mala ana tsaya ka wajen ƙarfe 2 na yamma kawai sai aka je aka yi shiru, sai aka leƙa aka ga ɗan filla bayana. Aka ringa ina ɗan filla yake, subhanallah, subhanallah. Haba, ana doso gurin nan, manajan darakta ana doso ofis ɗin ɗan filla, kawai sai aka hango ɗan fillo a zaune kawai yana su kurkuta kashi.
An zo wajen.
Sabir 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 sabir, ya zubir da kashi a gurin nan, wari ya kwaɓe gurin. Manajan darakta ya toje ya ce wai, ya ce ɗan filla me ya faru? Eh, ya aka yi maka kana mana kashi a ofis irin wannan kaza da kaza? Ya ce hai, ya ce haba haba manaja, haba manaja, kai fa a radu kai kashe muna wallahi me abin da guda zai bi kuma ga shi nan.
Gaskiya abin da kuda zai
Ya ce kawai ni ne nan bani, ya ce a taya ni murna. To mai sauraro, shiri fa ya ɗau ɗumi, ya ɗau daɗi, ya ɗau sibirbiɗa. Eh mana, kuma ya kamata mu je mu shakata kwa. A kawai ka ba mu labari kawai kokwa. Eh mana, kaga tun da lokaci yana ta hararin mu.
To bari na ƙara labari ko guda ɗaya ne.
To ƙara mana ko da guda ɗaya ne.
Labari na akan wani saurayi ne da budurwa.
To fa yan lobayya kenan.
Eh.
Matsin kasalak da tumatir.
Kawai sai aka je irin restaurant ɗin nan nake gaya ma.
Ya ta zo.
Eh, saurayin nan aka zo aka same shi, a yallaɓai, me za a kawo ne, kaza kaza kaza.
To fa.
Yace a kawo min shinkafa da cabbage da salad, a haɗo min da toothpick. Abin sakacin baki.
An haɗe.
To fa ita wannan budurwar bata san me ake nufi da wannan toothpick ɗin nan ba.
Ka ce yar bokon ƙarya ce.
Eh, bata san me ake nufi ba, ta da ta irin wani gamsasshen girki ne nake gaya ma.
An yi ba a yi ba sai wata rana.
Eh, An yi
An yi ba a yi ba ƙarya ta zo gan.
Ina gaya maka.
Na'am.
Da ta ji haka sai ta ce to ita ma toothpick ɗin da za a kawo mata.
Ita to shi ne abin.
Eh, ita shi ne abincin da ta ai ta irin wani gagarumin girki ne.
Lalle fa an
Akai a haɗo a sa mata, a barbaɗa mata yaji a kai, a yi mata menene, a yi mata kaza da kaza da kaza. Kawai ana kawowa ta ga kayan saurayin nan, ya ce to wannan ke me kika ce a kawo miki ne? Ta ce toothpick. Ya ce kin san me toothpick? To abin sakacen baki ne. Kawai sai ta ɗaya ta rasa yadda za ta yi ba.
Ƙarya ta ƙare kenan.
Ashe nake gaya maka.
Sauraro, shiri dai yana ta ƙara tunkara, yana ta ƙara Yauwa, ga zaƙi ga charkwai maza ko?
gishiri da magi.
To bari in ɗan yi wani samfotin labari da muka bayar a shirin da ya gabata, kawai sai mu karkare shirin domin tabarmar tamu na ga har ta fara yin damshi, ga lokaci yana ta kurewa. Ni wannan labari ne akan ni ma dai wata 'yar boko ce.
Ta.
Eh, 'yar zamani ba. Ita ma dai bata ɗan yi kulawa ba, irin dai bata ba wa iyaye kulawa da waye da waye dai, bata taɓa in an kira ta zo ki taya ni abinci ba ruwanta, zo ki taya girki, zo ki wanke wanke, bata iya ba. Kawai aka yi aure. Tana zaune sai miji ya ce je ki dafa min indomi. Ta je ta zauna ta rasa ta yadda za ta, kawai ta kirawo momi. Sai ta kira momi ta ce momi, ta ce zan dafa indomi, ruwan guda nawa, kamar kofi nawa za a sa? Sai ta ce kofi 3 kawai za ki sa. Sai ce kofi 3 yayi? Ta ce eh. Ya ce to kawai ka sanya aka kawai ta je ta samu kofuna guda uku, ta ɗebo ruwa, sai ta ɗaura a cikin tukunyar da gas kuka ya ta baka, eh ta baka, kawai ta sa shi na a ruwa, eh, da kofi da ruwa suka narke a cikin tukunya.
Ana wata
Sai miji yana zuwa ya ce kewaya, ta ce na zuba ruwan ne na ga sun koma wani kala, ruwa fari. To masu sauraro, a nan shirin namu ya kawo ƙarshen tuƙi ba don muna so ba.
Domin kuma kun san wannan shiri Nishaɗin Zaunen ya ci sunan nashi, da mu da ku da kowa da kowa muke san mu ci gaba da kyalkyalawa a cikin wannan shiri na Nishaɗin Zaune. Ni ne naku a har kullum Abdul Mai Zance, wanda kuka fi sani da kuma ɗaya gogon naku
Mujtaba Abdurrahman Mai Agogo.
Eh, mai agogos yan gayus. To, muke cewa ku ci gaba da kasancewa a cikin shirin Nishaɗin Zaune.